To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke duba muhimman batutuwa da suke faruwa ko suka faru a Najeriya, har ma wani lokaci mukan ƙetara zuwa ƙasashen ƙetare. A haka zalika kuma shirin na zuwa muku ne daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma ni naku Umar M Gombe nake jagoranta. To kamar kullum a wannan zaure za mu yi duba ne a yau a wannan yammaci akan abin da ya shafi maulidin a bana na wannan shekara ta 2025, ko kuma mu ce 1447 na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda dama duka maulidin na murnar zagayowar ranar haihuwarsa, wato fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka dai muka sa maudu'in akan wannan maulidin bana na 2025 don yawan mutanen mu su fi gane wace shekara ake wannan maulidi. Sannan kuma domin tattaunawa akan wannan a maudu'i mai muhimmanci, mun gayyaci baki biyu ne. Farko ɓangaren agaji, wato First Aid Group, da kuma mashahurin malamin addini. To amma dai kafi kawo yanzu shi malamin bai shigo ba, sai dai mun karɓi ɗaya daga cikin manyan bakinmu wanda yake babban jami'in wannan runduna ce ta agaji, wato First Aid Group na Fitiyanu, na wato Fityanul Islam First Aid Group, wanda kuma shine babban mai tsara fareti da kuma wato decorations, wanda wato ake tsara abubuwa na lambar girma da abubuwan da suka shafi wannan, shine wato National Parade and Decoration na First Aid Group of Nigeria. Haka zalika kuma shine chairman ko kuma shugaban kwamiti na maulidi na wannan shekara na nan birnin tarayya Abuja, wato Ibrahim Shu'aibu Suddu, wanda kuma na san wanda suke bibiyan mu a kusan kowace shekara za su iya shaida cewa yakan shigo duk shekara inda muke tattaunawa akan wannan biki mai matuƙar muhimmanci, wanda kuma na tabbata ba a Najeriya ake wannan biki ba, a duka faɗin duniya. To a Alhaji Ibrahim, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka Malam Umar da wannan lokaci.
To madalla. Ina taya ka murna ko kuma ina taya dukkan musulmi, musamman ma dai a wato jama'ar mu na waɗannan ɗariƙu guda biyu, musamman Tijjaniya da Kadiriya, zagayowar wannan lokaci na maulidi a fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu tsunduma sosai da sosai a cikin wannan maudu'i ko mu kalli sauye-sauyen da za a iya samu, kusan na tabbata koyaushe kuna gyaran fuska da sauye-sauye da kawo tsare-tsare masu kyau wanda za su sa a yi wannan biki lafiya kuma a gama lafiya. Ko yanzu da kuka shigo kai da tawagarka, akwai waɗansu daga cikin abokan aiki na da suke cewa a waɗannan kuma su wane ne? Ka kenan wato har hatta 'yan jarida akwai waɗanda ba su san in aka ce Fitiyanu ko kuma koyaushe idan aka ce First Aid Group na Jama'atu kawai ake kallo, su ne suke sa fararen kaya. Wasu ba su san da Fitiyanu ba. Na tabbata baya ga Fitiyanu ɗin akwai dala. Fara bambance mana waɗannan rundunoni na fara masu sa fararen kaya ɗin.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda Malam Umar ya gabatar, sunana Ibrahim Sha'aibu Suddu, kuma ni ne National Parade and Decoration na ƙungiyar Fityanul Islam of Nigeria. Malam Umar, kamar yadda kai tambaya kan yadda bambance-bambancen mu yake wajen uniform, duka za a ga farare, amma muna da bambancin sunan kungiyoyi. A nan gurin ni dai dan ƙungiyar Fityanul Islam of Nigeria ne, wanda Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine ya assasa ita wannan ƙungiya. Sannan
ba ma kenan a Najeriya kaɗai ba?
A wannan ƙungiya duka Afirka, duk ƙasashen Afirka akwai ta ko'ina. Kuma muna da Munazzama wanda ita ma tana amfani da farin kaya. Sannan akwai Jama'atu Nasril Islam, Wanda ita ma tana amfani da farin kaya. Da dai sauran wasu ƙungiyoyi wanda za a iya ganin su daban-daban, wanda kila ba su riga sun shahara a mataki na ƙasa ba, amma dai waɗannan guda ukun duka muna amfani da fararen kaya.
To amma a fararen kayan akwai wani sauyi da za a ce ko watakila lanyard daga hagu yake na wannan, ko kuma waɗannan nasu daga dama yake, kamar yadda muke ganin ƙungiyoyin agaji na rundunar agaji na Izala, da kuma asalin shi lambar girma ɗin kamar mukami kenan, igiya.
A duka ba mu da bambanci na wurin sa igiya. Gaba ɗayan mu ƙungiyoyin ɗariƙa muna amfani da igiyoyinmu a hagu ne.
Duka igiyoyi na lanyard?
Igiya na
In an ce igiya, Bahaushe yawanci ya ɗauka wannan igiyar da take Kafaɗan ka, a'a, yana ɗaukar ta wannan ta abin nan, amma igiyar ƙarin girma ita ce igiya asalin Hausa.
ƙarin girma.
Wancan kuma lanyard, ban san yadda ake kiransa ba.
E, shi lanyard shi ne muke amfani da shi a hagu.
A hagu, yawa.
Duka ƙungiyoyin agaji na ɗariƙa a hagu muke amfani da lanyard ɗinmu. A bambancin kawai shine a wajen lamban girma, wato rank. To ɓangaren rank, ɓangaren mukami kenan. Jama'atu za ku ga kalan nasu daban, kamar nasu zai zama green ne, mu kuma Fitiyanu Islam ga irin namu dai ana ganin sa.
Kamar wannan za a ce ruwan goro ne.
Ruwan goro. Sannan kuma akwai Munazzaba da na faɗa, su kuma nasu za ku ga suna amfani da dalma, akwai dalma a jikin nasu mukama. To wannan shine bambancin mu. Sannan kuma Jama'atu muna da bambancin hula da su. Hulansu ba irin namu bane, amma Munazzaba muna da hula iri ɗaya.
Duka blue ne.
Duka blue ne, sai dai bambancin mukamai. Bayan shi kuma idan ka zo kusa da bajan mu, shi ma za ka ga akwai bambanci a baji. Don ko a mota na ga ɗan agaji zai wuce, in ba na ƙungiyar mu bane, na san shi.
Ka san shi.
Ba ma wai mai kiliya a ƙasa ba, ko a mota yake, ni ina ƙasa zan iya gane wata ƙungiya ne.
Amma idan mutum bai daɗe cikin wannan ƙungiya ba, kamar ba kowa ne zai iya gane irin wannan bambance-bambancen ba.
Eh, muna da bambanci sosai wanda ake saurin ganewa, kamar yadda na gaya maka. Mu in ka lura da mukamanmu, ruwan gora ne. Su kuma na zaba nasu dalma ne. So ko daga nesa ka hangi dalma, tana da bambanci.
Eh, kawai ka
Ko daga nesa ne zaka gane.
Kamar ruwan toka kenan kake.
Yawwa, ruwan toka ne nasu, kuma dalma ne.
Oh, shi dalma ne ma, ba yadi ba ne.
Ba yadi Dalma ne a jikinsa.
Oh, to na gane.
Mu kuma namu in ka lura da yadi ne da sauran kayan aiki haka.
Na ga cikin rundunar da ka zo da su a yau a nan a haɗa wani kala ma na blue da na gani cikin waɗanda suka sanya shi, ko wannan yaushe aka fara shi?
E, shi wannan wani uniform ne da muke ce masa second dressing, wanda in aka lura da yadda uniform ɗinmu yake fari ne, kuma muna da wasu lokuta wanda muke yin wasu ayyuka wanda yake affecting ɗin wannan farin uniform ɗin, kamar lokacin damuna, idan mun sa membobinmu suna kan duty, za a iya yin ruwan sama. To wannan lokaci uniform ɗin yana iya lalace wanda ba zai wanku ba. To wannan dalilin ya sa muka sami second dressing, wanda kamar da damuna za a iya yin aiki da shi, kuma haka lokacin operation, kamar lokutan ayyukan maulidin ƙasa, kamar lokutan lokacin zagaye da ake yi, kamar lokutan operation na aikin haji, kamar irin lokutan operation na Ramadan operation. So duka wannan lokuta ne da ake fama da cunkoson jama'a, kuma ana fama da wasu abubuwa da za su dan iya bata dressing. To wannan ya sa muka sami second dressing na biyu, wanda wannan uniform na biyu shi yana da ɓoye datti a jikinsa. Kuma haka kaman filin training, a lokutan da muke zuwa atisayen na ƙara ma juna sani, yawanci in mutum ya yi training da farin uniform ɗin nan, to da wahala ya iya ci gaba kuma da aiki da shi, ya lalace kenan. So amma shi wancan second dressing zai iya ɗaukan wannan training ɗin, kuma bayan an kammala za a iya wanke shi a ci gaba da amfani da shi.
Na'am. To a wannan mukami naka, ko mu kalli wannan ofishi na National Parade da kuma and Decoration na nan babban birnin tarayya Abuja, meye ne abin da ya fi mai da hankali kamar, ko kuma yaya tsarin ma faretin yake? Duk wata ne ake yi ko ya? Dan na san dai aiki ne na sa kai tunda ba albashi ake biya ba.
Haka ne, ni National Parade and Decoration ne.
Oh, national ne, ba na FCT Abuja kawai ba, yawa national
ba na iya FCT Abuja ba ne, ni na Najeriya ne gaba ɗaya.
Na.
Kuma shi sashin fareti, fareti wani abu ne mai mahimmanci a gurin duk wani mai sa yunifom. Shine adon yunifom. A lokuta da yawa a kowace irin hukuma na tsaro za ka ga ana yin fareti don girmama manya, ana kuma yin fareti don nuna murna a wasu lokuta da ake farin ciki. Sannan ana yin fareti don ƙara ma jiki ƙarfin gwiwa da karsashi da ƙara samun ƙwazo na motsa jiki.
Motsa jiki, Don yana cikin tsari.
So duka wayannan muna da fareti daban-daban a ɓangarori daban-daban, wanda kowane ɓangare kuma yana da muhimmanci gaskiya a cikin duk wani mai sa yunifom.
Na'am. To yaya tsarin faretin yake, wato yadda kuke tsara shi, kamar haɗuwa ake kowace jiha ta yi nata, ko kuna da wani lokaci na haɗuwa da ake fita kamfin da ake gudanar da shi bai ɗaya?
Shi ɓangaren fareti mataki-mataki ne. A kowace jiha suna da lokutan da ake, kamar dai in ce a Najeriya gaba ɗaya, daga ofis ɗina muna da lokacin da duka jihohin Najeriya muke ba su kowa su je su yi umarni, su je su yi atisayen, su ƙara tunatar da membobi ayyukan da ya kamata a ɓangaren fareti. Akwai kuma lokacin da muke ba zone dama, kamar national zone, kamar arewa ta kudu da arewa ta gabas da arewa ta yamma da sauran yankunan mu na Najeriya, su ma suna da lokutansu da muke ba su umarni a je a yi training ɗin membobi. Sannan muna da lokaci da muke sawa musamman wanda za mu tattara ƙwararru daga kowace jiha na ƙasa, a zo kuma a ƙara ba su wata sabuwar fasaha da muka zo da ita a mataki na ƙasa, wanda bayan mun yi haka shine za su samu dama kowa ya dawo jiharsa ya ci gaba da koyar da membobi da suke jiha.
Na. To sai ɗaya ɓangaren kamar decoration, a yanda ni na fahimta, ban sani ba ko akwai kuskure a ciki, shine kamar tsara wato igiyoyi da waɗansu, kamar da yanzu in mutum ya kalle ka zai ga abubuwa da yawa da aka saka a jikin, shine abin da ofis ne yake kula da shi?
Eh, ɓangarorin suna da yawa. Na farko, shi kansa uniform ɗin da muke sawa yana da lambobi. Akwai uniform na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu, har zuwa bakwai.
Har zuwa bakwai?
Har zuwa bakwai. Yunifofin kala bakwai ne, wato duka fari ne, amma dressing ɗin yana da bambanci.
To me
Akwai wanda muke kiransa number one dressing, akwai number two dressing, har zuwa number seven. To duka ofis ɗina shi yake kula da irin wa'annan.
Kamar ma'ana daga yara da ake fara ɗaukan su har zuwa sama kenan kake nufin ya
Idan yau mutum ya shigo ƙungiya, akwai kalan dressing ɗin da za a bashi dama yayi. Zai ɗauki lokaci kafin ya fara zama senior officer. Daga wannan lokaci kuma akwai kalan dressing ɗin da zai kai matakin da za a ƙara bashi dama yayi. Akwai dressing ɗin da zai zama general, kowa zai iya sa shi. Akwai kuma dressing ɗin da zai zama sai shugabanni su ne za su iya amfani da shi. Haka kuma ɓangaren lambobi da su mukamai, duka su ma suna da yanda ake sa su. Kamar suna, akwai ɓangaren da ya kamata a sa shi. Kamar sunan ƙungiya, shi ma akwai gurin da ake sa shi. To duka wannan yana cikin
Da baji, kamar wani baji na kafaɗa ko
Yawwa, akwai baji, akwai kuma tutar ƙasanmu. To duka suna cikin tsare-tsaren da kowanne yana da ɓangarensa.
Bari mu koma farkon shigowa cikin wannan aiki. Kuna da shekaru mafi karanta da ake ɗaukan yaro? Don wani lokaci sai za a ga kaman yaro ɗan shekara 3 ma da uniform ne a jikinsa.
Gaskiya a doka na wannan ƙungiya ba mu da wani adadi na shekarun da muke karɓan memba. Idan har iyayen yaro sun amince, sun yarda za su ba da shi a ƙungiya, ko da ɗan shekara 5 ne, muna karɓansa. Bayan mun karɓe shi, za mu danƙa shi a hannun wani kwamanda wanda yake kusa da shi. Shi zai karɓe shi daga hannun iyayen shi ya zo da shi wurin aiki. Shi kuma zai mai da shi hannun iyayen shi a wannan ranar da ya karɓe shi bayan an tashi. Kuma muna karɓan maza, muna karɓan mata. Sannan haka ba mu da lokacin yin ritaya. Ba maganar mutum ya tsufa a ce ya kai lokacin da zai aje yunifom, ba mu Sai dai shi raɗin kansa, ko aiki ya mai yawa ko wani dalili.
Sai dai shi raɗin kansa.
Ko kuma ya ga ya kai munzalin da yake buƙatar hutu, to shi da kansa yana da daman ya rubuta resigning. Wannan
To amma kamar tsarin mata ɗin, shi ba shi da bambanci da maza kwata-kwata, ko akwai wani ɗan abin da ya bambanta?
Shi ma sashin mata bai da wani bambanci da yadda ake ɗaukan maza da mata. A mace dole duk inda take tana ƙarƙashin kulawan wani ne. Dole ita ma sai ta zo da iyayenta, ya zama su suka ba da ita, suka kuma amince a ɗauke ta wannan aikin. Sannan ko bayan zuwan iyayenta, sai mun ba ta ƙa'idoji da dokoki wanda zai zama su kansu iyayen sun amince da shi kuma sun sa hannu kafin mu karɓe ta. Ita ma kuma muna da tsari mai zaman kansa wanda ake ba su kulawa fiye da sashen maza. Muna ba su kulawa na gasken gaske. Ba kowane aiki ne muke amince musu su je ba. Sannan muna duba lokacin da ya kamata su je aiki da kuma lokacin da ya kamata su tashi.
Ka yi bayanin cewa babu ritaya, babu tsufa da zai sa a ce yau ka aje wannan aiki, sai dai a raɗin kanka ko mahidimomi sun maka yawa. Shin kamar tuɓe uniform ɗin gaba ɗaya a kori mutum daga aiki, akwai dalilan da suke haddasa a
Masu ƙarfi ma kuwa. Muna da dokoki masu yawa wanda muna da kuma hanyoyi daban-daban da muke ɗauka. Muna da hanyar ladabtarwa wanda za a iya baka horo don ka ansa laifin da kai. Za kuma a iya maka tara. Idan ya kai ga a kore ka ma, za a iya koren ka gaba ɗaya daga ƙungiya.
To amma akwai wasu ayyanannun laifuka na musamman da su kawai idan aka yi sun cancanci kora?
Gaskiya akwai su kusan guda uku, zan iya misali da su. Na farko dai, in ya zama mutum yana cikin wannan ƙungiya, ya zama baya kiyaye sharuɗan addinin Musulunci.
Oh,
So abu na farko kenan da yake fara sa mura kore shi daga ƙungiya.
Ga baya sallah.
Misali yanzu baya sallah, ko watan azumi ya zo ya ƙi yin azumi, ko ya ƙi yin sallah, ko kuma a same shi da karya wasu dokoki dai na addinin Musulunci bayyanannu, to lalle kai tsaye ana zaunar da shi, a sa malamai su masa wa'azi, su ja masa kunni, su kuma fahimtar da shi.
Yana wasa
Idan har aka fahimci cewa ba wai bai da ilimin abin da yake aikata ba ne, yana sane yake yi, to wannan ƙungiya tana iya haƙura da shi gaba ɗaya. Amma in ya zama rashin sani ne, to za a ja masa kunni kuma za a yi ƙoƙarin ɗora shi a hanyoyin da zai samu ilimi don ya fahimci addininsa. In duka ya kasa bin wa'annan sharaɗoɗi, to ƙungiya za ta iya haƙura da shi.
To ya ake yi a riƙa matsawa cikin mukamai daga matakin farko zuwa na biyu? Akwai adadin shekaru da idan mutum ya koko ƙwazo ake kallo?
Duka biyun muna amfani da su. Na farko, akwai matakin farko wanda a ƙa'ida in ka shiga wannan ƙungiya, gaskiya za ka kai shekara 5 tukunna kafin ka fara samun mukamai na girma. Muna da wannan ƙa'ida.
Shekara 5.
Shekara 5. Kuma duk bayan shekara 5, ko da baka yi wani ƙwazo na musamman wanda zai iya sa a yi maka ƙarin girma na cancanta ba, to duk bayan shekara 5 za a ƙara maka girma. Kuma muna da sashi na musamman wanda shi kuma za ka iya fitowa da mukaminka lokaci ɗaya. Shi ma muna da wannan ɓangaren.
Na'am. To kamar ɓangaren yanayin ɗaukar aiki ɗin, in mutum watakila yana sha'awar ya shiga wannan runduna ta agaji ta Fitiyanu, waɗanne hanyoyi ya kamata ya bi?
E, farko muna da website ɗinmu na ƙungiyar Fityanul Islam of Nigeria.
In mutum ya latsa kawai akan Google
wanda in ya je Google zai iya samu. To zai iya magana ta nan, kuma za a ansa masa, a ji daga ina yake, wata state yake. Amma matakin ɗaukan dole sai dai ka biyo ta state ɗinka, kuma a state ɗin ma ta local government ɗin da kake. So a website ɗin duka za ka samu wa'annan bayanai.
Ba a ɗaukan mutum ta sama kawai?
A'a, ba za a ɗauke ka direct a mataki na ƙasa ba. Dole sai an ɗauke ka daga unguwar da kake, don unguwar ku su suka san ka, suka san bayananka da sauransu. So duka ta wannan hanyar ake ɗauka. Matakin farko za ka bi ta website ɗin. Mataki na biyu, idan kuma ba website za ka bi ba, to a local government ɗinku za ka je ka nemi shugabanni na ita wannan ƙungiya. Akwai fom da za su iya baka ka cike, daga nan ka zama memba, idan a memba kake son fara aikin ka kai tsaye.
Na. To kamar a irin wannan tsari, na tabbata babu albashi da ake biya ko uniform ɗin ma mutum shi ke. Ka taɓa yin wannan bayanin Da takalma da komai kai kake. Akwai wani tunani da wannan runduna ke yi na cewa nan gaba za a riƙa sauƙaƙawa masu shigowa, a riƙa ba su uniform har ma da ɗan tukuici na aiki?
To, na farko, ita wannan ƙungiya namu ƙungiya ne wanda dama an santa ƙungiya ne na sa kai, wanda kuma babban abin da muka fi mai da hankali shine taimaka ma ƙasar mu Najeriya da kuma taimakon addinin Musulunci. To, tun daga lokacin da mutum ya zo yana buƙatar shiga wannan ƙungiya, muna zaunar da shi mu kuma tabbatar masa da cewa zai hidimta ne ba don a biya shi ba. Babu wani wanda yake shigowa don a biya shi. Shine ma dalili yana kuma cikin sharuɗanmu da dokokinmu na ɗaukan memba.
Cewa babu batun kuɗi a ciki.
Babu maganan biya. Hatta alkawarin alawus ma babu shi. Ba ma maganan a biya ka ba, ko da alawus babu. Amma tun daga lokacin da mutum ya zo yana buƙatar shiga, muna kallon waye shi. Idan misali muna da wasu ɓangarori daban-daban kamar na marayu, muna da gidan marayu, muna da islamiyoyi inda muke ɗaukan nauyin marayu, muna da makarantun boko wanda muke ɗaukan nauyin marayu. Akwai kuma wuraren da ba mu da makarantun namu na kanmu, amma muna karɓan marayun mu kai su makarantu private, kuma mu ɗauki nauyinsu, ya zama ƙungiya ita take biya musu dukkan hidiman da ake yi. To, haka a ƙungiyan akwai marayu wa'yanda in sun zo ba su da masu tsaya musu, ƙungiya tana yi musu uniform complete gaba ɗaya, ƙungiya tana ɗaukan nauyinsu. Haka kuma idan za a yi wasu tafiye-tafiye ko training ko wasu ayyuka, duka ƙungiya tana ɗaukan nauyin wa'yannan marayun saboda ba su da masu ɗaukan nauyinsu. Bayan haka, idan ya zama banda ɓangaren marayu, akwai ɓangaren masu ƙaramin ƙarfi wanda su kuma za su iya yin wani abu a cikin hidiman uniform ɗin, amma ba za su iya gamawa duka ba. Su ma akwai sashin da ake ba su kulawa. Za a iya ba su kyautan yadi su biya kuɗin ɗinki, ko kuma in sun zo da yadin su, ƙungiya za ta iya ɗaukan nauyin ɗinki. To, duka muna da wayannan ɓangarori.
To, madalla. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci da za mu mai da hankali akan shi maulidi na wannan shekara, akwai wani abu da ke haɗa ku da sauran rundunoni ku yi aiki tare baya ga aikin haji da ake gani a filayen tashi da saukan jirage?
Kwarai kuwa, muna da ayyuka daban-daban da yake haɗa mu da duka sauran ƙungiyoyi. Na farko, kamar yadda ka fara ba da misali, muna haɗuwa a filin aikin haji wanda daga shekara sai shekara muke. Na biyu kuma muna haɗuwa a wurin operation na Ramadan. Ramadan operation da watan azumi. Wannan kwana 30 ɗin muna da wuraren ayyuka daban-daban.
Baya ga wuraren tafsiri da ake yi?
Kwarai kuwa, bayan wuraren tafsiri muna haɗuwa a wuraren kamar ba da gudunmawan kayan abinci.
Oh, to na gane.
kuma Yawa, muna kuma haɗuwa kamar irin prison haka idan za mu je mu duba waɗanda suke prison. Muna kuma haɗuwa gidajen marayu mu kai ziyara duka tare. Sannan muna haɗuwa a filayen maulidai, duka muna wa'annan. Sannan muna haɗuwa a wuraren masallatan Juma'a.
To, su kuma na Izala fa, ina ke haɗa ku da su?
Su kuma, su ma muna haɗuwa da su a wayannan ɓangarori, saboda muna da wani inuwa da muke haɗuwa gaba ɗaya, ya zama muna ɗaukan kwamen gaba ɗayan mu daga ƙarƙashin shugaba guda ɗaya. Su ma kansu ƙungiyoyin Izala, idan ka zo airport, ai duka tare muke aiki da su.
Eh, na aikin
Haka in ka zo masallatan Juma'a kamar da watan azumi, masallatai daban-daban, akwai limaman ma da kai tsaye za su ce su suna buƙatar a kawo musu 'yan agajin Izala ne da na ɗariƙa su musu aiki tare. Akwai da yawa limaman da haka suke sanar da mu.
Eh, to ina ga kamar mun dan dudduba dai wasu muhimman abubuwa da ya kamata al'umma su sani game da shi wannan uniform da ka'idojinsa, da yadda watakila abin da muka mance kuma wani lokaci idan ka shigo za mu sake tabawa.
Insha Allah.
Zan dan baka dama ka dan huta.
Ba komai.
Idan muka dawo sai mu kalli ɓangaren maulidin baki ɗaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon kuma yadda wannan tattaunawa ke kasancewa tare da wato National Parade and Decoration Officer na ƙasa baki ɗaya na ita wannan a First Aid Group, wato rundunar agaji ta Fityanul Islam of Nigeria, wato Ibrahim Shu'aibu Suddu, wanda kuma yake warware mana zare da abawa akan yadda tsarin aikin yake. Za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu tsunduma akan batun maulidi na bana da yadda aka shirya bukukuwan Da kuma yadda ake fatan za su tafi kamar yadda aka tsara. Idan muka dawo shirin zai dora, kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da babban a kwamanda ɓangaren parade da kuma decoration na ita wannan rundunar Fityanul Islam, rundunar agaji na ƙasa, wato Ibrahim Shu'aibu Suddu, wanda kuma shine shugaban wannan maulidi na bana na nan birnin tarayya Abuja. To a Malam Ibrahim, barkanmu da dawa.
Barkanmu da dawa, Malam Umar.
To ina ga yanzu bari mu shiga ɓangaren shi maulidin. A matsayinka na shugaban kwamitin tsara wannan maulidi, idan aka ce shugaban kwamiti na rundunar agaji kaɗai ko har da wasu tsare-tsaren maulidin da wa'azuzzuka da makarantun islamiyoyi da za su shiga cikin shirin?
Alhamdulillah Malam Umar, da farko dai zan yi amfani da wannan dama in taya dukkan musulman Najeriya da ma na duniya gaba ɗaya murna na zagayowar wannan wata mai alfarma wanda aka samu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan, kamar yadda kai mun tambaya, ni ciyaman ne na dukkan bangarori gaba ɗaya, tun daga kan 'yan agaji da malamai da islamiyoyi da dukkan ma waɗanda za su halarci wurin da kuma waɗanda suke sha'awan shirya maulidai. Duka ni ne ciyaman na ita wannan shekara.
Wannan kwamiti.
Ba ma wai na iya ƙungiyar mu ba.
Oh, ba ma iya ƙungiyar ku ba.
Ko da wani mutum ne individual yake sha'awan shirya maulidi a gidansa ko a unguwan shi ko kuma a wani guri, to yana da daman ya neme mu, kuma insha Allahu za mu tsara masa maulidin daidai da yadda shari'ar musulunci ya tanada.
Wato a nan Abuja ko kuwa ko a ina?
E, a mataki na ƙasa ne nake wannan.
Oh, a mataki na ƙasa.
Nake wannan a yanzu a wannan shekara.
Me ake buƙata wajen idan misali kafin mu kalli yadda kuke a kungiyance, idan mutum individual ɗin, ɗaiɗaikun wani attajiri kawai ya ga masha Allah ya samu hali kuma yana so ya nuna farin cikinsa bisa ga wannan rana, idan ya kira ku, me da me ya kamata ya tanada don a yi masa wannan maulidi, ko a gidansa ko a makarantarsa ko a masallacinsa?
Eh, to abu na farko dai muna mai da hankali wajen zama mu tattauna da shi.
To na'am.
Saboda wannan shi zai nuna mana wani tsari yake buƙata. A gidansa yake so a yi? In gidansa ne, dole za mu kalli yanayin environment din gidan Kafin mu san za iya yana da filin da za a iya yi a gidan, sannan gurin yana da tsaron da za mu iya kiran jama'a mu kawo su gurin.
Da tsaro da sauransu. da kuma filin ma
Duka sai mun kalli wannan. Bayan shi kuma, in ya ce a masallaci yake buƙata ko wani ɗakin taro, to duka shi ma za mu tambaye shi wata unguwa yake buƙata, ko a wani state yake so a yi, ko a wani filin taro yake buƙata. Duka wannan sai mun ji daga gare shi kafin za mu iya sanin Wani tsari ya kamata mu
To amma mutum zai iya kashe kamar nawa in zai shirya?
Malam Umar, ai shi wato maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da farashi.
Ba farashi.
Ba shi da farashi.
Duk abin da ka kashe, ko nawa ne baka yi.
Ba shi da farashi. Yawwa, kawai ya ƙaunar ka yake da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya kake tunanin irin hidiman da zaka iya masa, a nan ne kawai tsarin yake.
To mu dawo kan wannan maulidi na bana, wanda na tabbata kana nan birnin tarayya Abuja ne, kuma mukan ga tattaki da ake. A bana ma kun shirya haɗin gwiwa da hukumomin VIO da su Road Safety da 'yan sanda kamar yadda muka saba gani?
Eh, alhamdulillahi, a na farko dai a cikin babban birnin tarayya Abuja, mu ƙungiyar Fityanul Islam of Nigeria ba rally za mu yi ba.
Ba rally ba ne.
Ba rally za mu yi ba, amma akwai membobinmu a local government daban-daban waɗanda su za su shirya rally, kuma mun sahale musu, mun ba su dama.
Dama su je.
Sannan a ɓangaren su, kamar yadda aka saba duk shekara, ba ma a iya watan maulidi ba, dukkan ayyukanmu gaba ɗaya muna yin sa ne tare da hukumomin tsaro, tun daga 'yan sanda da hukuman farin kaya, duka suna cikin waɗanda muke gayyatar su a cikin tarukanmu, kuma mu karɓi shawarwari daga gare su, sannan mu haɗa hannu mu yi aiki tare da jami'an kiyaye haɗura, duka muna amfani da su.
Yaushe ne za a yi wannan taro? Kuma na ji ka ce ba rally za ku yi ba, a ina za ku yi kenan? An ayyana waje na musamman da za a
Kamar maulidinmu yanzu mu na ƙungiyar Fityanul Islam a nan babban birnin tarayya Abuja, mun canza masa tsari, mun canza masa salo. Wato ko da yaushe muna ƙoƙarin kauce ma wasu hanyoyi da za mu ga cewa mun ɗan takura ma wasu koyaya. A yanzu haka mun shirya maulidinmu ne a babban ɗakin taro na masallacin ƙasa, wato National Mosque. A wannan babban ɗakin taro insha Allahu za mu gudanar da wannan taron na maulidi.
Kamar yadda aka yi bara ma.
Kamar yadda muka yi bara, bana ma insha Allahu a nan gurin za mu yi.
To yaushe ne ranar?
Eh, a yanzu a halin da ake ciki, muna ganin za mu gudanar da wannan Nan gaba kaɗan insha Allahu za a ji ranar da ya kamata.
Ba a yanke ranar ba? Amma yau ina jin in ban manci ba muna ko 2 ga wata ko 3 ga wata Yawa, eh.
Yau muna 3 ga watan Rabi'ul Awwal.
To na da na san yakan faru 12 ga wata, kila ba a kai ga tantance.
Eh, kamar yadda aka saba duk ranar 12 ga wata ana amfani da wannan rana a duk mataki na ƙasa gaba ɗaya ma don nuna farin ciki saboda hutu da gwamnati take bayarwa.
Ranar da ake Da yake ana bada hutu.
To amma a yanzu haka akwai wasu dalilai da wasu abubuwa da muke dubawa wanda akwai yiwuwar kila shi taron namu na bana zai iya saba da ita wannan rana.
Tunda a ɗakin taro za ku yi wannan, ya nuna babu fareti na 'yan agaji ko hawa dawaki da ake nuna musamman
E, duka wannan shi ma muna gudanar da shi. Kamar shi fareti yana da salo kala-kala. Akwai faretin da yake buƙatar fili mai girma, akwai kuma faretin da ana iya yin sa a ƙaramin wuri.
Oh, to.
So a banan ma muna nan da wannan tsari na fareti insha Allah, kuma za a gudanar.
Amma ba za a shigo, za a shigo da dawaki cikin ɗakin taron koko?
Ya danganta da yanda lokaci ya bayar da kuma yanda tsarin ya zo insha Allah.
Yaya tsarin islamiyu da suke rijista suke yi wajen shiga a tantance kuma ɗalibai nawa wannan makaranta ta bada, ɗalibai nawa, kuma tun da ɗakin taro za ku yi kenan kuna da adadin mutanen da za su shiga wajen?
Eh, shi ɓangaren islamiyoyi tun lokacin shirye-shirye muna amfani da malamansu da wakilansu a cikin kwamiti ɗinmu don tattaunawa da kuma tsara yadda taron zai gudana. Sannan kuma duk wasu dokoki da sharuɗoɗi da jami'an tsaro na gwamnati suka bamu suna ɗaya daga cikin dokokin da muke sawa a cikin gudanar da wannan aiki don kiyaye rayukan jama'a. Kuma muna da tsare-tsare na kwamiti da yake dubawa wajen ya zama dukkan wasu makarantu da za su zo sun bi dokoki da kuma tsari na wannan taro na maulidi.
To rijista suke koko dai su suke neman ku don shiga ciki, koko kuke aika musu?
Ai shi maganan taron Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba maganar rijista. Dukkan musulmi na duniya ma yana cikinsa. Wanda idan lokaci ya yi muna da katin gayyata da muke ba wa makarantu da kuma wasu kafafen sadarwa. To duk wanda yake sha'awan ya halarci wannan guri suna sanar da mu, Suna tuntuɓan mu kafin ma ranan ya zo. Idan kuma mutum ya zo, muna bashi lokaci ko kuma mu bashi wurin tsayawa daidai da lokacin da ya zo filin taro.
To kamar bana me ake fatan wannan kwamiti zai mai da hankali daga farkon sadda aka fara taron nan, buɗe tare da addu'a zuwa ƙarshe? Wani lokaci za a fara, wani lokaci za a tashi?
E, insha Allahu, kamar yadda kusan aka saba duk shekara, a bana ma muna sa rai insha Allahu za mu fara gudanar da wannan taro ne tun misalin ƙarfe 10 na safe. Wanda kuma kamar yadda aka saba a cikin tarukanmu, abubuwan da muka fi mai da hankali, na farko dai muna mai da hankali wajen yi ma ƙasa addu'a domin ganin cewa ƙasar mu ta ci gaba, kuma mun samu cikakken zaman lafiya, mun samu tsaro, mun samu tattalin arziki da dukkan abubuwan da muke buƙata. Muna mai da hankali sosai wajen yi ma ƙasa addu'a. Sannan daga nan kuma muna karkata akalanmu kai tsaye ga asalin abin da ya tara mu, wato shine ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don a sanar da ɗalibai da mahalatta taro waye manzon Allah.
Wannan ta fuskar lakcoci da wazuzzuka kenan ko waƙe-waƙe?
A'a, shi yawanci gaskiya a maulidanmu yanzu mun ɗan rage wa'annan maganan na wasu waƙe-waƙe da sauransu. Abin da yake tara mu shine a sanar da jama'a tarihi waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duka lakcocinmu muna karkata hankalinsu ne da kuma lokacinmu ga maganar tarihin Annabi a wannan rana. Hatta masu yin waƙe da sauransu, a yanzu haka gaskiya mun canza musu tsari da salo. Duk wanda ya zama ma akwai kiɗa wanda ya fi ɗaukan hankali fiye da
da saƙon
fiye da saƙonnin yabon da yake faɗa, gaskiya ba ma ba shi lokaci kwata-kwata. Muna ma cire shi daga cikin wanda za mu ba shi dama a wannan rana.
Na san akwai wasu daga cikin manyan malamai da suke ta ƙoƙari don su ga an tsaftace wannan maulidi daga raye-raye da cakuduwar maza da mata, kuma musamman ma da yake wannan taro zai kasance ne a babban masallacin ƙasa, National Mosque. Akwai irin su Farfesa Ibrahim Makari wanda sun sha nuna irin wannan. Kamar ya kuke bi wajen ganin an kowace shekara ta fita daban da sauran shekaru?
Shirye-shirye da muke ta yi duk shekara shine ma dalilin da ya sa mu Fityanul Islam muka dawo da taron cikin hall.
Oh, to.
Na farko mun kauce ma hawa titi mu yi rally saboda kauce ma cunkoson jama'a da kuma kare rayukan jama'a.
Da kare rayuka da takura kuma masu wucewa.
Mu da muka hada wannan taro, dole ya zama mun kare rayukan jama'an da muka gayyata. Na biyu kuma mun kauce ma hawa hanya saboda kauce ma takura ma waɗanda suke zirga-zirga a cikin babban birnin tarayya Abuja. Sannan mun zaɓi hall ne saboda shi ne wanda muke da cikakken tabbas na cewa za mu iya ba wa dukkan manyan bakinmu da muka gayyato Security.
control kenan.
Za kuma mu tsara musu yadda ya kamata su zauna. Kamar yadda kai magana akan maganan cakuɗe tsakanin maza da mata, a hall muna ware wurin da mata ne zalla za su zauna, muna kuma ware wurin da ƙananan yara za su zauna, za kuma ware ma manya wurin su. Duka muna yin wannan a hall. Muna ɗaukan wayannan matakai.
To kamar su malaman, ya tsarin wato lakcoci ko wazuzzukan da za su yi, har da mata ne?
Kwarai kuwa, ai kowane sashi ba wanda muka bari a baya. Su kansu ƙananan yara akwai lokacin su da muka ba su.
Oh, to.
Wasu za su zo su yi karatun Alkur'ani, wasu kuma za su zo su karanta sira, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai kuma akwai kowanne muna bashi lakca, akwai kalar lakcan da muke bashi na daban. Sannan su ma iyayenmu mata suna da lokacinsu na musamman da muke basu don su yi lakca, insha Allah.
To kamar jami'an gwamnati fa, kamar kun saba gayyatan ministan birnin tarayya Abuja, to ban san Bara yadda kuka yi ba, amma mu kalli na banan da yake ba musulmi ba ne shi wannan minista Wike, shi ma an gayyace shi?
Ai yana ɗaya daga cikin, shine ma mai masaukin baki.
Na
Shine ministan babban birnin tarayyar Abuja, shine ma mai masaukin baki insha Allahu a wannan
Ana sa ran kuma zai zo?
Insha Allahu muna sa rai da zuwansa. Kuma bayan shi ma akwai manyan jami'an gwamnati da ministoci da gwamnoni da sanatoci, duka suna cikin waɗanda muka gayyata. Kuma dalilin mu ma na yin taron a hall, saboda su ma shugabanninmu da sarakunanmu iyayen ƙasa su ya zama suna da daman halartar wannan taro. Tunda duka waɗannan manyan da muka faɗi sunansu da ni da kai, ba za mu gayyace su rally ba.
A lalle kuwa.
Ba za mu gayyace su rally ba.
Sai dai ɗakin taro.
Sai dai ɗakin taro. To sarakunan mu duka manya na babban birnin tarayya Abuja suna cikin iyayen ƙasa wanda in Allah ya da za su halarci wannan guri, da kuma ministoci da sanatoci har da wasu gwamnoni, duka takardar gayyatar mu tana gare su yanzu.
To ko akwai wani tsari da kuke yi don amfani da irin wannan dama wajen ƙaddamar da wata gidauniya ko wani, bari mu ce launching kamar yadda mutanenmu suka fi yawan sani, don ganin cewa an tara wani abin kirki da za a ci gaba da a yi hidima ga addini?
Wato mu fa ƙungiyar Fityanul Islam, zan iya ce maka ƙungiya ce wanda ita ce na ɗaya a ƙasa wajen duk abin da za ta yi kawai don Allah take yin shi.
Babu harkar wannan kuɗi.
Ai shi maulidi mu abin da yake sa mu yi sa kawai don mu tunatar da junanmu waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma mu ƙara koya ma 'ya'yanmu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a maulidi gaba ɗaya ba ma sa launching. Sai dai hanya ɗaya, hanya ɗaya wacce muke amfani da ita, ita ne kamar yanzu da muke gabatar da irin waɗannan shirye-shirye a yanzu. To su ne lokutan da muke faɗan wasu hanyoyi wanda in mutum ya ga yana da sha'awan ya ba da gudunmawansa a wannan taro, to zai iya neman mu ya ba da gudunmawa, walau na ɓangaren abinci ko abin sha ko wani hidima wanda yake ganin zai iya ɗaukan nauyi.
Amma ba kwa karɓan kuɗi haka a hannu?
Su kansu kuɗin muna karɓa idan mutum ya nuna yana sha'awan sa gudunmawansa a cikin tafiya. Amma kamar ya zama ranan taron, ya zama ranar shi ne za mu sa launching, ba ma yi. Amma kafin taro, yanzu akwai wani bawan Allah wanda ya zo ya ce mana ya ba mu sa, yana so a yanka a raba ma jama'a. Akwai wanda ya zo ya ce zai kawo ruwa, bottle water katan 100 a raba wa mutane. To duka irin wannan idan ya zama mutum yana da sha'awa na ya ba da gudunmawa a wannan wurin taron, mu mun fi sha'awan ya ba mu abin da in ya miƙa mana mu ma jama'a za mu miƙa ma. Don mu ba neman kuɗi muke da taron ba. Burinmu kawai kowa ya hidima don manzon Allah. Wannan shine manufarmu kuma shine buƙatar mu.
To kamar wani irin dafe-dafe ko kayan abinci na abin nan ake tanadi a irin wannan rana?
Ai wannan rana rana ce wanda dukkan kalan wani abinci wanda ya zama mai daraja ne muna amfani da shi. Wato tun daga kan kamar yadda aka sani kayan sha, kayan sha su drinks haka, da kuma abinci mai kyau wanda aka tabbatar da lafiyansa, duka yana cikin abubuwan da muke raba ma wannan mahalarta taron. Sannan akwai wa'inda ma suke ɗaukan kaya kamar yadika ko zannuwa su zo da shi su ce a raba ma waɗanda suka halarci wannan guri. Akwai waɗanda suke kawo ɗanyen abinci su ce ga wani abinci na adadin mutum 100 suna kuma buƙatar a raba ma waɗannan mahalarta taron. Akwai kuma waɗanda za su ce ɓangaren abin da za a ci kamar su cincin da sauransu irin waɗannan za su yi na mutum 100 ko 500 ko 1000 su kawo a raba ma jama'a. Duka muna samun irin waɗannan saƙonnin daga jama'a, kuma ƙofa a buɗe take idan mutum ya ga yana da sha'awan ba da wani gudunmawa daga cikin abubuwan da muka faɗa.
To na'am, har ila yau kamar ka yi bayanin dai kusan ina jin duk mai kallon mu ya fahimci duk gudumawar da za a ba da ko wanda yake sha'awan ya ba da kafin taron ko kuma a lokacin da ake taron zai iya zuwa ya bayar don a raba, amma dai babu launching ko wata gidauniya da za a tara. To su waɗannan kuɗaɗe da ake gudanar da wasu hidindimu, su daga ina suke zuwa?
To, alhamdulillahi, na farko dai kamar yadda na faɗa, shi ita ƙungiyar Fityanul Islam ƙungiya ce wacce take tsaftace zuciya na matasa. Kuma sunar ƙungiyar ma in ka ji zaka ji an ce Fityanul Islam. To, Fityanul Islam matasa ake magana. Wannan ƙungiya namu muna ɗaukan matakai tun a farkon shekara. Da mun gama wannan maulidi za mu ɗauki mataki na shekara mai zuwa. A junanmu muna ƙoƙari mu taxing ɗin kanmu, mu ci gaba da ɗan tara wasu abu haka wanda za mu rinka ajewa don yin wasu shirye-shirye. Sannan akwai bayin Allah wa'yanda kai tsaye suna kiran wayanmu su ce mana mu ba da account, ga wani gudunmawa na wasu kuɗi da suke so su bayar su ma don su samu albarka na wannan taro da za a yi. Akwai kuma waɗanda suke kiran mu su ce mana, kamar yadda na faɗa a baya, su kuma su ce mana wani ɓangare ne na abinci suka ɗauki nauyi. Amma dai a tsari abin da ba mu cika yarda da shi ba shine ba zai yiwu sai lokacin taron kawai ka zo mana da abinci ka ce mu raba mutane ba.
Oho, ba tsari ba kuma.
Ko kuma ka ce mana kawai, ko kuma mu ganka da shi kawai ka zo kana raba mutane. Wannan ba za mu ba ma yarda da shi ba, kuma ya cikin tsarinmu. Dole in kana sha'awan yin wani abinci, to kafin lokacin ne zaka neme mu, ko mu zo gidanka mu zauna da kai, ko mu magana a waya mu gaya maka irin abincin da muke da buƙata.
Na gane.
Kuma idan ka yi shi za mu zo mu tabbatar da lafiyan abincin nan, mu tabbatar cewa za mu iya raba ma jama'a kuma ba zai cutar da su ba. To, yana cikin tsarin da muke.
Na'am, mu kalli shi wannan first aid group din yanzu a nan. Galibi idan zaka tara mutane, musamman ma a killace a cikin ɗakin taro, kuma ɗaruruwan mutane ko ma mu ce dubbai, wani tanadi kuka yi na lafiya? Saboda wani lokaci za a ga kawai mutum saboda ƙarancin iska ko abin nan ya faɗi. Shi wannan ɓangaren wani tanadi aka yi?
Na ji daɗi da kamun wannan tambaya, Malam Umar. Na farko, ɗakin taron muna samun wuri wanda yake da tsafta da kuma AC. Sannan na biyu, muna amfani da jami'anmu wajen tantance duk wanda zai shiga wannan guri, saboda ba za mu bari wani wanda ba mu amince da yanayinsa ba ya shiga da abin da zai iya cutar da mutane. Sannan akwai wani babban shiri ma da muka yi na bana wanda ya bambanta da na kowace shekara. Muna da jami'ai masu kula da lafiya tun daga ɓangaren ita ƙungiyar namu da kuma wasu likitoci wayanda suna cikin wayanda za su halarci wannan guri a wannan rana.
ake haɗin gwiwa da
In ma mutum lafiyan salau, yana da daman ya je ya ga likita a wannan gurin, kuma ba biya zai yi ba.
Kyauta ne.
Kyauta ne a wannan wuri. Ko ba maulidin ya zo ba, yana da daman a wannan rana ya zo ya duba lafiyansa. Za a duba lafiyansa kyauta. Bayan ma an duba lafiyansa, in aka ga wani ƙaramin damuwa wanda take a gurin yana buƙatar taimakon gaggawa, akwai magunguna da za a iya bashi kafin ya je kuma ya ga likita. Yana cikin tsarin da muka kawo a bana.
To kamar an taɓa samun wani yanayi da har aka samu mace-mace ko wasu raunuka da suka sha kan rundunar agaji haka, ko Allah bai taɓa kawo irin wannan yanayi?
Gaskiya a dai kamar filin tarukanmu da muke na maulidi, ba mu cika samun wannan matsalan ba. Mun fi fuskantar wannan damuwar a irin maulidin ƙasa da ake yi na shekara-shekara. Shine ana ɗan samun irin wannan damuwan saboda cinkoson jama'a, wani numfashin shi ya ɗauke, wani da sauransu dai haka, da ana samun wannan a babban taron maulidi na ƙasa da ake yi.
Amma ba mutuwa, ba mutuwa?
Ba mu taɓa samun mutuwa ba, in dai ba kuma haɗarin mota wajen tafiya ba, wanda wannan ya ɗan sha faruwa kaɗan kaɗan, kuma an sani tafiya da ƙarfe duka hakan yana iya faruwa.
To, tun da an ce first aid ne, wato taimakon farko, ina ne huruminku na taimakon farkon nan? Ko yawanci cikin jami'anku da suke ba da waɗannan agaji, don za a ga wasu da akwatuna a bayansu da auduga da wasu aidin da sauransu, sai wanda yake da ilimin likitanci ne ake saka shi cikin kwamitin, ko training ne na ina dai huruminku yake na taimakon farko kafin a miƙa shi ga su likitoci ɗin?
Ai duk wani ɗan agaji da ka gan shi da uniform, to yana da training na first aid. In dai ya sa uniform, yana da training na first aid, don yana ɗaya daga cikin abin da shine ma aikin, shine babban aikin da ya fi kowane muhimmanci a cikin ayyukanmu, ba da taimakon farko. Sannan bayan general duk 'yan agaji an koya musu ayyukan first aid, Muna da sashi na musamman wanda su kuma su suke kula da sashin masu larura, wanda su kuma su ne kace kana ganin su da akwatu.
Eh, haka.
To za ka gan su da akwatu da wasu 'yan magunguna wanda za su iya ba da taimakon farko. Sannan mun fi mai da hankalinmu kan wani larura da ya faru yanzu yanzu, ana buƙatar a ɗan ba da taimako na farko kafin a kai ga likita. Su muka fi. Kuma kamar yanzu karaya, idan an samu haɗarin mota mutum ya karye, akwai yadda muke ɗaure masa. Saboda shi A daidaita ƙashin, a ɗaure shi kafin a kai shi wajen wanda zai iya kulawa da shi.
A daidaita ƙashin.
Idan kuma aka samu haɗari jini na zuba, shi ma muna ba wa memban mu training na yanda za su tsaye da wannan jinin kai tsaye ya daina zuba. Haka kuma in gobara aka samu, membobinmu suna da training na kashe wuta, kuma membobinmu suna da training na su ba wa wanda ya ƙone ɗin taimakon farko shi ma kafin a kai ga zuwa wajen mara lafiya.
Sau da yawa mukan ga a irin waɗannan taruka kuna gwada yin wani atisaye kamar drama a filayen abin nan taruka. Kamar akwai irin wannan tanadi da ake yi don a nuna wa mutane irin aikin wannan runduna?
Kwarai, muna da ɓangare na drama, saboda so da yawa matasanmu suna son su fahimci abu kai tsaye.
A aikace.
A aikace. Wannan dalilin yake sa sai mu ɗanyi wata ƙaramar drama wacce za ta nuna an yi haɗarin mota, kuma ga 'yan agaji sun zo ba da taimakon farko. To a nan gurin za ka ga 'yan agajin namu ba sa wuce huruminsu ko a drama.
To ba a zuwa a kunna gas na wuta a ce su kashe cikin taro?
Eh, wannan kuma ai training ne, ba drama ba ne.
Yawa, sai a gurin training ake Amma ba za a yi shi wajen taro.
Yawwa, sai a wurin training. A baya cikin drama ko kuma wurin taro. Magana a kunna gas a kashe wuta yana ɗaya daga cikin abin da ana koya wa memba. Yanzu gobara ya kama gida, Allah ya kiyaye, ana koya memba ya za su shiga gidan nan su ciro wannan, su ciro mutanen da suke cikin gidan nan. Kuma gidan nan zai iya yiwuwa bayan ya kama da wuta, gobara ta tashi, mai gidan kila akwai 'ya'yansa a ciki, akwai kuma dukiyansa. To muna ba wa membobin mu training me ya kamata ma su fara fitowa da shi tsakanin rai da dukiya. Sannan wata hanya za su bi su fito da wayannan rayukan da kuma dukiyan ba tare da su ma sun hallaka ba. Dan shi ma kansa mai ba da taimakon ya kamata ya taimaki kansa. So duka suna cikin abubuwan da muke koyar da jama'a.
Na'am. A ƙarshe, Malam Ibrahim, da yake lokaci ya fara hararen mu, menene abin da ya fi ƙayatar da kai a duka shirye-shiryen nan da kake jagorantar kwamiti na tsara wannan aiki tun daga farko har a kammala? Me ya fi jan hankalinka, ka fi alfahari da shi yana tafiya daidai babu tangarɗa?
Alhamdulillah, gaskiya abin da ya fi ɗaukan hankalina wanda duk shekara yana bani mamaki shine yadda jama'a suke kiran mu kai tsaye su miƙa mana dukiyansu su ce mu ciyar da jama'a, ko kuma su yi abinci su kashe dukiyarsu su kawo su ce a raba ma jama'a, wanda da mu da kanmu muke zuwa muna neman taimakon ma ba a sauraron mu.
Amma yanzu sai zama kawowa
Muka dawo muka daina neman taimakon, muka tsara ya kamata mu ɗau nauyin komai da kanmu. Amma yanzu sai mu ji kira a waya kai tsaye, ko kuma mu ji sallama a gidajenmu ko a ofis ɗinmu, kawai mutum ya ce ya kawo buhu 50 na shinkafa ne yana son a raba mutane. Wannan abin ya fi ɗaukan hankali na sosai, ya fi bani mamaki.
To a cikin kila sakan 30 kuma za mu so mu ji wani ƙalubale da kusan kowace shekara ana fuskantar irinsa, kuma da kiran da za ka yi don magance wannan ƙalubale, in akwai kenan, in kuma babu shi kenan sai.
Gaskiya zan ce in dai a maganar maulidi ne, Babu ƙalubale, saboda a baya ne ake tsayawa ana karewa, ana kawo hujjar shin maulidi na da kyau ma ko ba shi da shi.
Eh, babu wani ƙalubale. Oho, na'am.
So yanzu ko duk an riga an wuce wannan.
Ya yi sauƙi.
An riga an wuce wannan.
Kamar 'yan izala din ma sun gaji da
Da yawan su 'yan izalan abokaina muna tare da su, suna cikin waɗanda muke maulidi tare da su.
A yanzu haka?
A yanzu haka. Saboda mu kanmu a tarukanmu na maulidi, dukkan abubuwan da suka saba ma fahimtar su duka ba a yin su, duka an kau da su.
Eh, ba ku cika yin su.
Saboda a can baya zai iya yiwa waɗanda suke jagorantar maulidan ba su za su dan iya kawo wasu abubuwan da ba su yi bincike mai zurfi a kai ba.
Na gane.
So don haka yanzu wannan an riga an samu fahimtar juna. Annabi na kowa ne, Kuma kowa na nuna farin ciki akan samuwarsa.
Masha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da gudumawa da kai da rundunar ka baki ɗaya da kuka zo don wannan program. Kuma wataƙila idan akwai buƙatar a sake dawowa kafin ranar taron ko bayan taron don bahasin yadda taron ya kasance duka, da fatan za a amsa goron gayyata don sanar da al'umma halin da ake ciki.
Insha Allah, a shirye muke, Malam Umar, ko da yaushe.
To madalla. To masu kallon mu, duka duka anan za mu dasa aya a cikin wannan shiri kuma a wannan rana. A madadin bakon namu, wato babban kwamandan fareti da kuma decoration na ita wannan ƙungiya ta Fityanul Islam a rundunar agaji na ƙasa, sannan kuma shugaban kwamitin gudanar da maulidi na bana na nan birnin tarayya Abuja, wato Malam Ibrahim Shu'aibu Suddu, wanda muka shafe kusan awa guda muna wannan tattaunawa da shi akan maulidi na bana. To da fatan Allah ya sa za a yi maulidin lafiya. A madadin bakon da kuma jami'anmu na nan cikin gida wanda suka tallafa har shirin ya kawo gare ku, musamman Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Febo da kuma Emmanuel Adebayo suka sada ni da ku. A madadin kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe nake cewa mu huta lafiya. Wassalam.